Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Babban Yaro na marubuciya Binta Umar, wanda ni Mama Hanif nake karanto muku. A ci gaba da danna mana subscribe tare da ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Sai da muka kammala komai sannan muka dawo gida. Hatta da kuɗin ɗinki sai da muka biya. Munnu ta dinga murna tana faɗin ta samu kuɗi domin ba za ta mayarwa da kawu kuɗinsa ba. A cewarta ta siyi wani abu. Anty Hauwa kuwa sai wani ji take da ni, ni kuwa ina share ta domin har yanzu ban gama saukowa ba. Muna komawa gida Umma ta gama abinci, don haka na zage na ci sosai. Dama akwai yunwa sosai a jikina. Bayan mun gama cin abinci ne ana zaune ana hira. Na ce, "Umma, ki bani 12,000 a cikin kuɗin in siyi waya." Ta ce, "Ina taki take?" Na ce, "Umma, wayar nan dama lallaɓa ta nake, wallahi jiya ma ta faɗi wurin caji ya lalace." Ta ce, "Kuma sai aka ce dole sai mai tsada za ki siya? Ko ina za ki kai wayar 10,000?" Maraice fuska ne na ce, "Lalle Umma, don baki ga wayoyin 'yan ajinmu ba ne. Rabka rabka ko Mimi?" Na faɗa ina kallon ta. Ta ce, "Haka ne Umma, don Allah ki bata, kin ga sai mu je da ƙarfinmu babu raini." Harara ta Umma ta ce, "Saboda rashin kishin kai ko ke kin yarda ita ta riƙe waya, ke baki da ita." Dariya Mimu ta ce, "Umman mu kenan, ai wayar ta kamar tawa ce." Ta ce, "Duk da haka dai ba za ta siya ita kaɗai ba. Ga 14,000, ku je ku siyi 'yar 7,000 7,000 ta ishe ku." Ɓata fuska ne na ce, "Umma, wayar 7,000 ai mai madannai ce. Ni da nake son tocin." Anti da ke ƙoƙarin shigowa ɗakin bayan fitowarta daga banɗaki ta ce, "Sai ki sayi Bibo kawai. In dole ne sai kin riƙe babbar waya. Wannan ragowar kuɗin da kika saka a ido za mu yi amfani da su ne wurin ƙara jari. Ki cire idonki daga kansu." Ta ƙarasa maganar tana shirin tada sallah. Na ce, "Anti, ko Bibo za mu siya ta fi 7,000 in dai sabuwa ce." Umma ta ce, "Sai ku siyi ta hannu, ai duk waya ce." Shiru ne kurin domin ba na ƙaunar yin jayayya da Umma. Sai dab da magariba Anty Hauwa ta bar gidan. Mimi ce kawai ta raka ta hanya, ni ko kwanciya ta ne ina jin haushin yadda take ƙara zuga Umma akan komai. Wani lokacin ko Umma bata yi niyyar yin abu ba, to Anty Hauwa da ya Aminu sai sun sanya ta ta yi. Ya Aminu ne ya shiga kasuwar 'yan jagwal ya siyo mana Bibo, kowacce da tata. Da yake namiji ne sai suka bashi mai kyau, duk bata wani sha jiki ba. Yau saura kwana 2 Fatimu, duk mun tashi hankalinmu ni da Mimi mun fara gyaran jiki kamar wasu amare. Dilka da halawa kullum sai mun yi, aiko fatar mu ta goge, musamman ni da nake da cakulet ɗin fata. Sai take wani irin ƙyalli abin gwanin sha'awa. Munnu muke jira ta zo domin yau muka yi niyyar zuwa ƙunshi. Ja da baƙi can Kabuga za mu je, wata 'yar ƙawar ummanmu su Munnu ce take yi. Duk mun shirya, Munnu kawai muke jira ta zo. 10:10 ta shigo, ko zama ban bari ta yi ba na azazzale ta. A tsaitsaye suka gaisa da Umma muka kama hanya. A daidaita sahu guda muka ɗauka har Kabuga muka sauka. Da ƙafa muka shiga lokon su Bahijja mai ƙunshi. Babu jama'a a gidan don dama mun sanar mata da cewar in mun zo ba za mu bi layi ba. Ai kuwa dama lallenta a haɗe yake, kawai ta fara aikinta. Kafin ka ce kwabo mun fito tas da mu. Gaskiya 3,000 na miƙa mata, ta ce ba za ta karɓa ba. Umman ce ta ce, "A kan me za ta karɓa? Ku je da kuɗinku abunku. Ai nan gidanku ne." Muna fita na ce da su mu tsallaka titin mu je shagon kwalliyar. Munnu ta ce, "Wane irin kwalliya kuma?" Na ce, "Ke dai mu je." Suka biyo ni a baya cike da mamaki. Duk ƙabilu ne a gurin suna ta aikinsu, ga wasu haɗaɗɗun 'yan mata ana yi musu kitso irin na gashin doki, sai hira suke gami da taunar cingam. Cikin Turanci na ce da wata inyamura, "Muna so a gyara mana gira ne kuma za mu siyi gashin ido, muna son mu ma a gyara mu kuma a nuna mana yadda za mu yi amfani da shi." Ai kuwa sun ga kwastoma tuni suka ba mu gurin zama muka zauna. Mimi ake wa ina kallon ta na ga ta yi kyau sosai. Murmushi ne na ce, "Mimi, kin ganki kuwa?" Fuskarta ta shafa a hankali ta yi dariya. 'Yan matan nan ne na ji sun kwashe da dariya, na saurin kallon su cike da zargi. Kawai ido na yi mun tozali da budurwan nan da muka yi faɗa da ita shekaran jiya a Mudansir and Brothers. Shan kunu ne sosai tare da tsare gida. Na ji tana faɗa a ƙawarta duk abin da ya faru. Ƙawar ta ce, "Kawai ki kira su Salmanu a waya su zo su saɓa mata kamanni." Na fuskanci da ni suke nufi. Mimi da Munnu sam ba su gane komai ba.
Dan sun fi tunanin cewar 'yan matan hirarsu kawai suke yi irin ta ƙawaye. Bayan an gama wa Mimu sai Munnu ce ta ce sai Munnu ni ce ta ƙarshe. Sosai na ce su gyara min saboda ina da yawan gashin gira. Ai kuwa suka shiga feɗe mun haɗe da reɗe ta sai da ta dawo siririya sosai ta yi wani irin kwana. Sannan suka bar ta. Madubi na kalla na ga na yi kyau sosai. Handbag ɗita na buɗe zan ciro kuɗi kawai na ji an wabce da sauri na ɗago kaina ina kallon su. Wasu matasan samari ne sun sha askin 'yan iska, leɓɓansu baƙi ƙirin da shi. Wannan budurwar suka kalla tare da faɗin ita ce ko? Gyaɗa kanta ta yi tare da miƙewa da niyyar tafiya, dama an gama musu kitson su. Ɗaya daga cikin masu aikin shagon ta ƙaraso da sauri cikin Turanci ta ce me yake faruwa ne? Safiya ta miƙa mata kuɗin aikinsu ba tare da ta ce da ita komai ba. Ta ja hannun ƙawarta suka fita daga gurin. Kaina suka yo suna ja min mayafi cikin sigar rashin mutunci. Da sauri na miƙe tsaye ina gudun kar su cire min mayafi. Gani a kan hanya kuma a bakin titi domin daga inda muke muna ganin shige da fice na jama'a. Gami da zugar ababen hawa. Mimu da Munnu suka miƙe hankali a tashe suna ba su haƙuri. Ni kuwa cewa nake ku rabu da su su yi min abin da aka sanya su su yi min. Mimi sai ta fara kuka ganin har sun cire min mayafi. Duk ma'aikatan gurin suka rufe mu suna ba su haƙuri. Ɗaya daga cikinsu ce ta ɗauki wayarta domin ta kira antinsu wato wacce ta buɗe gurin. Ita kuma ɗaya ta fita waje da sauri domin kiran jami'in tsaro saboda wani lokacin suna zama bakin hanya kasancewar titin Kabuga babban titi ne. Bayan haka akwai manyan masu kuɗi sosai a nahiyar. Saboda haka dole sai da tsaro. Mimi ma fita ta da gudu ta tsaya bakin titi duk ta diririce sai zara ido take. Fu motar ta zo za ta wuce. Yana kwance ciki ya hango Mimi da sauri ya miƙe zaune gami da bawa direbansa umarnin ya koma baya. Dodo ya bi umarnin da aka bashi. Daidai santar shagon motar ta tsaya ya hango duk abin da yake faruwa a ciki. Asma'u ce tsaye babu mayafi babu ɗankwali ga wasu maza tsaye a kanta. Sai mata uku suna kare ta. Da ke motar mai tinted ce babu wanda ya gan shi a ciki. Cikin tsantsan ɓacin rai gami da baƙin ciki da takaici ya ƙwala Rambo tsawa tare da faɗin yi maza ya buɗe motar nan ya je ya kwaso masa 'yan iskan samarin nan har da ita kanta Asma'u. Rambo ya buɗe motar da sauri ya nufi shagon. Tun daga nesa ta hango Rambo sai gabanta ya fara faɗuwa. Tun daga nesa na hango Rambo sai gabana ya fara faɗuwa. Mamaki nake yi me ya kawo shi gurin. Faɗuwar gabana ne ya tsananta da na tuna hanyar gidan shi ce fa tsakanin Kabuga da Jambulo ko da ƙafa mutum zai ƙarasa. Ta ji daɗin zuwan Rambo, ta san zai taimake ta daga hannun 'yan iskan samarin nan wanda suke ƙoƙarin yi mata tsirara. Ɗaya daga cikin ma'aikatan gurin ce ta riƙe Rambo tana faɗin please oga, zo ka taimake mu ka fitar mana da waɗannan 'yan iskan samarin. Rambo ya shiga ciki sosai take 'yan iskan suka shiga hankalinsu domin sun yi wa Rambo kyakkyawan sani. Ya ce me ya haɗa ku da ita? Ɗaya daga cikinsu ya ce oga sun yi sa'insa da wata ne kwanaki shine ta kira mu zo mu yi mata tsirara. Shi kanshi Rambo da ya ji abin da suka ce sai da ya tsorata. Mayafin ya ɗauka ya miƙa mata da sauri yana waiwayen bayansa. Ya ce ku mu je mota, dama akwai aikin da za ku yi mana a kamfani. Ai kuwa suka wuce da sauri suka tsaya jikin motarsu. Su duk a tunaninsu babu kowa a ciki. Rambo ne kurum. To shi ma Amjad ɗin yana sane ya ƙi fitowa saboda gudun idanun jama'a. Duk da haka yana kallon yadda mutane suke zirga-zirga a gurin. Tunda duk inda motocinsa suka shiga dole ne a gane su saboda sunan shi da ke maƙale a bayan motar. Wato AA Abul Abbas mai nasara. Shi ya sa ya ƙi fitowa amma dukkanin abin da yake faruwa yana hangowa. Rambo ya kalli Asma'u ya ce ku mu je in kai ku gida, don Allah ku daina kula irin waɗannan 'yan iskan samarin marasa kamun kai. Fushina na sauke a kansa na watsa masa harara tare da faɗin ka ga mun yi kama da 'yan iska ne da za ka faɗi wannan maganar? Tsaki na ja su Mimi da ma'aikatan gurin suka bi ni da kallo cike da mamaki. Ɗan kwali na ɗaura sosai na yafa mayafina. Kuɗinsu na miƙa musu na ce ku mu tafi. Suka biyo ni a baya. Rambo ko da yake ya san halin rashin kunyar yarinyar bai damu ba, kuma ya ga ogan shi yana ji da ita shi yasa yake kaffa kaffa. Tsayuwa muka yi bakin titi rayukanmu babu daɗi musamman ni. Tunani kawai nake hanyar da zan bi in rama rashin mutuncin da wannan 'yar iskar ta sa aka yi min a bakin titi. Dan ma mutane ba su ankara ba da kunyar da zan ji sai Allah. Tunda ta fito daga gurin yake kallon ta har suka zo suka tsaya bakin titi bai ɗauke idonsa daga kanta ba.
Ran shi in yayi dubu ya ɓaci. Ya kalli 'yan iskan samarin yana nazarin me alaƙarsu da su da har take biye musu suna shirme a titi. Ko dai maganar da 'yan uwanta suka faɗa a kanta gaskiya ne? In kuwa haka ne, tabbas za ta fuskanci hukunci a gurin shi. Take ya ji ƙirjinsa ya yi masa wani mugun nauyi. Zuciyarsa na ƙara faɗa masa haka ne, dama can tana biye wa 'yan iskan samari su lalata ta, shi yasa ta saba. Shi yasa take da son mu'amala da su. Idonsa suka yi jajir, ya taune leɓensa na ƙasa. Haɗe da dukan kujerar motar da ƙarfi, Dodo ya juyo da sauri yana kallon ogan nasa, alamu sun nuna ogansu ya faɗa tafkin su. A hankali ya ce, "Sorry sir." Da ƙyar Rambo ya lallaɓa ta ta yarda za ta shiga motar. Ganin yana ƙoƙarin buɗe motar ne ya sa ya gyara zamansa haɗe da murtuke fuska tamam. Da kansa ya buɗe motar, Rambo ya ƙaraso gurin da sauri. Minti 2 tsakani ya nufi inda matasan samarin suke tsaye. Ya kira su, jiki a sanyaye suka bi bayansu domin sun fara tsarguwa. Ido huɗu suka yi da shi, a take suka zube a gurin. A hankali ya ɗago kanshi yana kallon su ya ce, "Me ya haɗa ku da waccan budurwar?" Da sauri ɗaya fara yi mishi bayani. Murmushin takaici ya ce, "Ban yarda ba, ko dai budurwar ku ce ko kuma wani ne saurayin nata ne ya sanya ku ku yi masa aiki a kanta." Girgiza kai suka yi suna rantsuwa. Ya ce, "Ya sunan wacce ta sanya ku wannan aiki?" Suka ce Safiya sunanta. Yadda kansa ya cike da takaici ya ce, "Saboda rashin aikin yi kuka zo bakin titi za ku wulaƙanta halittar Allah ko? Ai ko zina za ku yi sai ku je ku ɓuya a wani gurin ku yi tozartar ku, amma ba ku tozarta mutum a kan titi ba, ba shi da daɗi." Duk jikinsu ya yi sanyi suka fara ba shi haƙuri. Ya ce, "Ku je ku ba ta haƙuri, ku dawo ku ji wani abu." Ai kuwa da sauri na ga sun nufo inda muke tsaye. Mimi ce ta ce, "Gwara fa mu san abin yi, Asma'u." Na ce, "Ƙyale su su zo gurin nan, wallahi sai na ci musu mutunci." Fuskokinsu da alhini suka tsaya gabana, ɗayan ya ce, "Ki yi." Kafin ya ƙarasa na zabga mishi mari. Shi ma ɗayan ya buɗe baki kenan zai magana na bashi kyakkyawan mari guda. Na ce, "Dukkaninku haƙurin me za ku bani?" Sun koyar da kan suka yi kamar wata zararriya. Na ce, "Ku bani guri don Allah, 'yan iskan banza da wofi." Sumi-sumi suka matsa daga gurin. Duk yana kallon abin da yake faruwa. Muskilin murmushi ya zuciyarsa babu sauƙi ko kaɗan. Ya ce, "Za ki shigo hannuna ne, yarinya." Kafin su yi magana ya ce, "Na ga komai, ku rabu da ita." Suka ce, "Insha Allahu." Shiru ya na minti 2 kana ya ce, "Rana ita yau insha Allahu sabon kamfani na zai fara aiki. Saboda haka ina buƙatar ku a gurin. Za a ba ku aikin yi, ku daina wannan shashancin." Sai da suka kusa faɗuwa saboda godiya, kana kallon su zaka fahimci suna cikin farin ciki. Godiya kawai suke yi. Kuɗi ya ciro ya ba su tare da sallamar suka bar gurin cike da murna da farin ciki. Zuwa yanzu na tabbatar da yana cikin motar. Na ce da su Munnu mu matsa gefe guda mu fara neman abin hawa domin ba za mu shiga motar ba. Ai kuwa nesa da motar muka yi, Rambo ya biyo mu a baya kamar wani jela. Sai rarrashi na yake, ni kuma ina botsarewa. A hankali Mimi ta raɗa mun a kunne, "Asma'u, don Allah mu shiga, wallahi mugun son ganinsa nake. Kwana biyun nan ni na san halin da nake ciki a kansa. Duk abin da nake ƙoƙari kawai dannewa nake." Kallonta ne cike da mamaki sai na ga idonta ya tara ƙwalla. Tausayi ta bani matuƙa, Mimi tana so na, tana damuwa da damuwata. Idan na shiga wani halin tana damuwa sosai, sai inda ƙarfinta ya ƙare. Ta bani tausayi sosai, na ce, "Ku mu je to." Ai kuwa suka biyo bayana. Rambo ya je ya buɗe mana ƙofar motar da sauri. Ni na fara shiga, ƙamshin turarensa ya mun sallama. Ɗauke kaina na yi ban kalli sashin da yake ba saboda shi kanshi haushinsa nake ji. Sai ya dinga nuna wa mutane kamar bai taɓa ganin mu ba. Wannan ai munafurci ne. Kusa da shi da na zauna Mimu ta zauna, sannan Mimu ta zauna sai Munnu. Rambo ya buɗe ya shiga ya zauna kusa da ɗan uwansa muka tafi. Munnu da Mimi duk sun yi sanyi, sun sunkuyar da kansu ƙasa. Sai sunkuyar da kansu ƙasa suke yi. A hankali na ji Munnu ta ce, "Ina yini?" Shiru bai amsa ba, da wutsiyar idona na kalli gefensa sai na ga idanunsa a lumshe. Taɓa bakina ne. Munnu rashin zuciya ta ƙara maimaita ina wunin. Wannan karan da ɗan ƙarfi ta yi magana, idanuwansa ya buɗe a hankali ya kalle ta tare da faɗin, "Lafiya 'yan mata, ya kike?" Munnu ta ce, "Lafiya lau." Murya a sanyaye Mimu ta gaishe shi, ya amsa a sake tare da faɗin sunanta raɗau. "Mimi, me ya kawo ku gurin nan har kuke rigima da waɗancan 'yan iskan?" Mimi inda inda ta fara yi domin ta rasa abin da za ta ce masa. Shiru motar ta yi, ni kuwa sai kau da kaina nake, bana so ma na kalle shi. Ballantana na shiga wani yanayi.
Cikin hikima ya zura hannun shi guda ta bayan mayafina, na ji ya riƙo hannuna. Da sauri na gyara zamana gami da kallon gefensa, hankalina a tashe. Ido ya tsira min wanda suka yi ja kaɗan, da sauri na ɗauke kaina gabana na faɗuwa. Har yanzu hannun shi guda yana gefen hannuna bai ɗauke ba. In ban da ni da shi babu wanda zai gane haka. Motsi na fara yi duk a ƙoƙarina na buge hannunsa. Hakan sai ya bashi damar ƙara matso da hannun shi. Ji ne kamar in kurma ihu, na kalle shi da jan ido, kau da kansa ya da sauri ya cire hannunsa haɗe da sakin wani shegen murmushi. Jikina ne ya wani irin sanyi, ina mamakin rashin kunya irin ta wannan guy ɗin. In dai fannin iskanci ne to ya ƙware, don sai ya yi abu ya yi kamar ba shi ba. Daidaita kaina ne haɗe da ɗauke kaina, sai rawa hannuna yake. Hannunta ya tsira wa ido yana kallon ƙunshin da ya fito, ya yi raɗau domin har ya soma yin duhu ma saboda lallen ya ji haɗi. Zanen fulawar ya fito dara-dara. Sosai lallen ya burge shi, ya lura yarinyar tana da kyawun fata musamman a jikinta. Fuskarta ce mai duhu haɗe da wasu ƙananun ƙuraje wanda ya Munnu aka fara saukewa ta yi hanyar gida muka yi mata sallama. Shiru motar ta sai saukar numfashinmu kawai kake ji. Na ce da Mimi ta matsa domin zan matsa daga kusa da shi. A hankali na matsa. Mimi ta matsa, na gyara zamana sosai na rabu da jikinsa. A hankali ya ɗan kalle mu ni da Mimi ya ce, "Mimi, na tambaye ki baki bani amsa ba." Mimi da soyayyarsa ta kusa kassara ta ta ɗago kanta cike da kunya. Ta ce, "Mun je a yi mana lalle ne sai muka shiga gurin domin a yi mana gyaran fuska. Shi ne fa kawai muka gan sun shigo ciki." Murmushi ya a hankali ya ce, "Kuma ba samarinta ba ne?" Mimi ta ce, "Ko ɗaya wallahi, asali ma mu ba mu taɓa ganin su ba. Kawai tsabar iskanci ne." Dariya ya gami da ɗan sosa sumarsa. Ya ce, "Anya kuwa Mimi, kin manta halin 'yar uwar taki ko?" Murmushi ta cike da jin kunya. Duk ina jin su ɗauke kaina kawai ne sam bana so na kalle shi. Ya ce, "Biki kuke yi ko suna?" A hankali ta ce, "Muna fati ne na murnar kammala makarantarmu." Gyaɗa kansa ya tare da faɗin, "Ya yi kyau. Yanzu ni guest house ɗina na nufa, zan je in huta. So ina ganin za mu je da ku tare, zuwa anjima sai in sanya a kai ku har gida. Na lura 'yan iskan samarin nan ba za su ƙyale ta ba. Ko ba kya ganin yadda ta mammare su saboda tsaurin ido?" Mimi ta ce, "Na gani wallahi, halin Asma'u sai ita." Cikin zuciyarsa ya ce, "Sai ni kuma ba, domin daidai nake da ita." A fili kuwa cewa ya yi, "Kin gani ko? Ina tsoron abin da za su yi mata na wulaƙanci, ni mutum ne mai daraja mace. Dan Asma'u ta riga ta yi musu wulaƙanci." Katse ta nai da sauri tare da faɗin, Allah yi mana da Allah yi mana shiru, an ƙi zuwa ɗin. Ke in za ki je ki je, ni babu wanda ya isa ya tursasa ni kuma babu inda zan je. Shiru tai tana kallo na ce Mimi ta ji haushin abin da na mata, ɗauke kanta ta haɗe da ɓata fuska. Juyowa ne gare shi raina a ɓace na ce, "Ba na so mu yi rabuwar rashin mutunci da kai. Saboda haka tun wuri ka sauke mu a gidanmu tunda muke ba mu taɓa zuwa wani guest house ba." Shiru ya mun kawai, hankalinsa na kan wayarsa. Ji ne kamar in kama shi da kokawa saboda yadda na ji raina ya yi wani mugun ɓaci. Murya a sama na ce, "Ka ji?" Kallo na ya babu walwala a fuskarsa ya ce, "Wai ke me yasa baki da ɗa'a ne? Uhum, wallahi idan baki rufe min wannan bakin naki ba zan baki mamaki yanzun nan." Hararsa ne haɗe da ɗauke kaina daga kansa ganin yadda yake min wani kallo haɗe da tsare girarsa. Shiru ban ƙara cewa komai ba saboda na fuskanci guy ɗin nan zai iya aikata duk abin da ya niyya a gaban kowa dan ba damuwarsa ba ce. Amma na ƙudurta a raina komai nacinsa yau ba zai samu abin da yake so ba. Zan jajirce in yaƙi zuciyata domin kar ta bani kunya. Unguwa uku muka nufa, hanyar babu gidaje sosai sai kwangaye manya-manya. Wasu an gama ginawa, wasu ba a gama ba. Wani haɗaɗɗen gate na ga mun nufa. Tun daga nesa mai gurin na ga ya miƙe da sauri yana ƙoƙarin buɗewa. Motar ta silala ta shiga ciki. Can gurin parking ya nufa ya kashe motar, da sauri Rambo ya fito ya buɗe masa kamar yadda ya saba. Ya fito, ni da Mimi muka fito, jikinmu duk babu ƙwari. Kai tsaye wani haɗaɗɗen bene na ga ya nufa.
Ya nufa, nan suka rufa mishi baya. Ni da Mimi muka tsaya muna bin gurin da kallo kamar wasu shashashai. Sai da ya hau sosai ya juyo yana kallon sa haɗe da riƙe ƙarfen barandar benen. Da ido ya min magana wai mu zo. Ɗauke kaina ne kamar ban gan shi ba. Buɗe wata ƙofa ya yi shigewarsa muka waiwaya gabas, kudu da arewa babu gurin zama, duk girman gurin bene guda ne, shine wanda ya hau. Ga wata uwar rana da ake ƙwallarawa, sam babu gurin zama. Shi ma kansa mai gadin wajen ba zama yake a wajen ba, ɗakinsa ya koma saboda rana. Wani irin jiri na ji yana ɗiba na, na kalli Mimi fuskar ta babu walwala. Na ce, kin ga abin da kika ja mana ko Mimi? Ta ce, me na ja miki bayan ke aka taimaka? Wallahi na tabbata da ba don wannan guy ɗin ya zo gurin nan ba 'yan iskan samarin nan sai sun wulaƙanta ki a banza. Dan Allah ki daina yi mishi rashin kunya. Kallonta ne cike da takaici na ce, Mimi, so ya rufe miki ido. Ba kya ganin illar abin da nake hango mana ko? Wannan guy ɗin fa na fi kowa sanin waye shi. Kin manta abin da ya mun ko Mimi? Wallahi da wata manufar ya kawo mu gurin nan. Mimi ta ce, ko ma dai meye gwara shi akan waɗancan 'yan iskan, kuma na tabbata kaifin harshen ki ne ya jawo miki duk abin da ya miki. Ki kwantar da kanki tunda kin ga ba tsaran ki ba ne. Ta kowane fanni mu rabu da shi lafiya. Na ce, Mimi, abin da kike faɗa sam ba zai yiwu ba. Wallahi ba zan kwantar masa da kaina ba dan ni ba shashashar mace ba ce. Shikenan Asma'u, duk abin da zaki yi ki je ki yi, babu ruwana. Mimi ta faɗa murya a cunkushe. Na ce mu je mu zauna kan waɗancan kujerun da nake hangowa a saman gurin. Duk sanda ya ga dama ya fito sai ya sanya a kai mu gida. Kai tsaye benen muka nufa, jikinmu duk babu ƙwari. Duk abin da suke yana kallon su ta CCTV kyamara. Yana zaune gefen gado da gajeren wando a jikinsa, hannunsa riƙe da karan sigari yana zuƙa. Duk sanda ya tuno yanayin da ya ga yarinyar ɗazu sai ya ji kamar ya kurma ihu. Kishin yarinyar yake sosai. Yanzu shi ma ya fara gaskata abin da zuciyarsa take gaya masa a game da yarinya. Santa yake. Zama muka yi muka yi jungun-jungun, Mimi ta ɗauko wayarta tana game. Kallonta ne na ga kamar wacce take cikin gidansu. Na ce, Mimi, baki damu ba ko? Kallo na tai tare da faɗin, Asma'u, in na tada hankali na yaya zan yi? Na san dai duk rintsi sai ya zo ya kai mu gida. Gyaɗa kaina ne kurin, zuciyata na min zafi. Rambo da Dodo na hango suna shawagi a ƙasan gurin, sai kuma suka nufo benen. Hankali na yayi wani mugun tashi ganin wani ƙaton muzuru a hannun Rambo. Da ƙarfi na ce, Mimi, kalli hannun Rambo ki ga meye. Da sauri ta kalle shi gabanta ya faɗi, ta san duk a duniya babu abin da na tsana a rayuwa. Cikin rashin sani Rambo ya jefar da muzurun nan a gurin da muke. Ai kuwa yayo tsalle haɗe da ɗafewa jikina. Wata irin tsawa na kurma haɗe da ihu. Kamar wadda aka ƙara tunzurawa yayo kaina a karo na biyu. Jikin ƙofar na silale na faɗi, ban san inda kaina yake ba. Da sauri ya miƙe tsaye, dalilin duk ya ga abin da ya faru ta cikin CCTV. Babu shiri ya buɗe ƙofar wanda nake a sume. Mimi na kaina ta cire min mayafi tana fifita ni. Yana buɗe ƙofar ne ciki tare da yin plate a ƙasan cikin. Tsawa ya buga Rambo ya ɗauke muzurun ya fita da shi. Ai kuwa da sauri ya ɗauke shi. Kaina ya dawo ba tare da tunanin komai ba na ga ya ɗauke ni kamar jaririya. Ya shiga da ni ciki. Da ƙafarsa ya rufe ƙofar. Mimi ta tsaya jikin ƙofar jikinta sai ɓari yake yi. Shimfiɗe ta yi kan wata ƙatuwar sufa mai kamar gado. Da sauri ya nufi firij ya ɗauko ruwa a cikin roba mai sanyin gaske. Ya buɗe murfin ya fara antaya min a fuska. Ruwan ya ƙare tas ban motsa ba. Da sauri ya burkito bayana haɗe da zage zip ɗin rigar ya cire ya jefar. Ya ƙara ɗauko wani ruwan mai sanyi ya zuba min, amma shiru ban motsa ba. Zama ya yi kawai ya ƙura fuska ta ido, ta yi kyau sosai, idonta a rufe ruf. Gashin idon ya yi wani gazar-gazar da shi, girarta ya kalla ya ga an gyara ta kuma hakan ya yi masa. Kamo hannunta yana murzawa da tafin hannunsa ko hakan zai sa ta farfaɗo. Ya nutsa a kallonta kwata-kwata har ta farfaɗo, amma jikinta babu ƙwari. Kwata-kwata jikinta ta kasa motsa kanta, ga hannunta da yake riƙe a hannunsa. Cikin rashin kuzari ta ɗaga hannunta guda tana jan hannunta, amma ya riƙe hannun da ƙarfi.
Wani irin kukan takaici na saki haɗe da faɗin Allah Ubangiji ya mun sakayya akan wannan bawa naka. Wasu zafafan hawaye ne suka zubo min. Hannunsa ya ɗauke daga cikin nawa yana kallo na. Ya ɗan dafa goshin shi minti 2 ya ɗago kansa yana kallo na tare da faɗin ni kike wannan muguwar addu'a. Cikin hayaniya na ce idan da addu'ar da tafi wannan zan maka, meye ruwanka da ni? Ka dame ni ko ina na je sai ka je. Kai burinka kawai ka kawo ni gidanka ka yi iskanci da ni. Gashi nan ka fara jawo min zagi a gidanmu. Murya na rawa na ƙarashe maganar. Tsira min ido yayi na ga fuskarsa ta ɗan canja da ɓacin rai. Ya ce to sai ki faɗa min abin da na miki wanda ya sa kike faɗar hakan. Na ce ni duk ba wannan ba, kawai ka tashi ka maida mu gida ko ka sanya a maida mu. Na faɗa muryata babu sauƙi. Hannuna ya kama tare da faɗin zo ki gani abin da ya faru da ke. In ban da haka babu abin da zai sa na kusanta kaina da ke. Fizge hannuna ne tare da faɗin na sani ai suma nai. Haka nake yi duk lokacin da na ga mage. Me kuma zan gani? Ai da ka bari na mutu kan ka yi min abin da ka yi a yanzu. Saboda ni na Shiru tai bata ƙarasa ba jin tana neman tona kanta asiri. Miƙewa ya daga kusa da ni tare da faɗin kar ki dame ni da surutun banza malama. Na ƙyale ki amma kafin in fito daga toilet ki rufe wannan jikin naki. Dan sai kin raina wayanki a hannuna. Da sauri na kalli jikina na ga ashe ban sanya rigata ba. Tana dai hannuna. Saurin gyara zip ɗin ne na hau zurawa da sauri. Toilet ya shige abinci ba tare da ya ƙara tanka min ba. Bayan na sanya rigar ta na fara neman inda mayafina yake. Kan kujerar na kalla ban gani ba, cike da mamaki na fara duba-duba a ɗakin. Sam babu alamarsa. Takure jikina ne kan kujerar ina kallon yadda rigar ta matse ni. Don duka riguna na sun matse ni. Dama rigar ta yi mini kaɗan. Sanya ta kawai nake kuma ƙa'ida ne duk ɗinkuna na ƙananu ne don ba na taɓa yadda a yi min babbar riga. Motsin buɗe ƙofar toilet ɗin na ji ne saurin kau da kaina daga kanshi. Gabana na faɗuwa. Yana ɗaure da ƙaramin towel iya cinya. A zuciyata na ce shi kan ba shi da kunya ko guda wallahi. Ina kallonsa ta wutsiyar ido yana shafe-shafen shi. Minti 5 ya fito da kayansa, maimakon ya sanya sai ya ƙaraso inda nake. A zaune ya riƙe kayan a hannunsa. Na kau da kaina da sauri ina ƙara gyara fuskata. Addu'a kawai nake Allah ya bani rinjaye a kansa. Zama ya kusa da ni. Ya ce ungo, so nake ki ɓalle min boturar rigar nan. Da wani irin voice ya faɗa. Satar kallonsa ne cike da mamaki sai ya dinga sanya ni abu kamar wata matarsa. Na ce kan wane dalilin? Da ni ce nake ɓalle maka boturar rigar? Ni ka ƙyale ni kawai. Matsowa ya yi jikina sosai. Na ji wani irin sanyi a fatar jikina, nan take na tsinci kaina a wani iri. Ya ce yanzu ganin ki ne a arha shi ya sa na ce ki ɓalle mun. Kuma nan da lokaci ƙanƙani hakan zai zama aikinki domin baiwata za ki zama ta kowane siga. Kallonsa ne ina yamutsa fuska. Na ce wannan duka kana faɗa ne domin ka ji daɗin bakinka. Ni dai na farko ba matarka ba ce. Balle ka ce haka. Ni ba ka da iko da ni da duk wani abu da ya shafe ni. Murmushi ya haɗe da shafa fuskarsa. Ya ce ƙarya kike yi, ko yanzu na ga dama zan yi iko da abinki kuma babu yanda za ki yi da ni. Wallahi kuma na ƙara ganin kina rigima a kan titi sai ranki ya yi mugun ɓaci. Sai na miki horo mai tsanani. Kullum kina kiran kanki mace mai daraja amma kin kasa hankali. Kina shashanci rigima da 'yan iska. Ki kiyaye ni wallahi. Ya faɗa da murya a kausashe. Mamaki ya bani sosai na ce to kai meye damuwarka, me yasa da ka gan mu baka yi tafiyarka ba? Duk abin da na yi ai rayuwata ce. Na faɗa cikin tsiwa da sigar ba. To masu sauraro, a nan za mu dakata sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. A yi saurare lafiya.